Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wani tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin kuna mu taru mu gyara, wanda Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo muku. Nake mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadisi na biyu a cikin hadisan da suka kira, wato suka yi kira zuwa ga mu gyara halayenmu, mu umurci waɗanda suke kurakurai daga cikinmu su gyara halayensu, mu lurar da su, mu ɗora su hanya madaidaiciya, kada mu yi shiru. Shine hadisin da Imamu Ahmad da Abu Dawud da Imamu Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito cewa Qais bin Abi Hazim ya ce Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya karanta wannan ayata, faɗa Allah da yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, wanda ke cikin suratul Ma'ida. Sannan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa: inna nasa yad'una hadhihi al-aya ala ghairi mawdi'iha, mutane suna dora wannan ayan ba wurin da take ba. Ala wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innal qauma idha ra'aw al-zalima falam ya'khudhu ala yadayhi, wa fi lafdhin al-munkar falam yughayyiruhu. Shi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idan mutane suka ga mai yin zalunci ba su kama hannun shi suka hana shi ba. A wani lafazi, idan suka ga munkari, ma'ana ba kawai na zalunci ba, kowane munkar, falam yughayyiruhu, ba su canza shi ba, aushaka Allahu an ya'ummahum bi iqabi, Allah subhanahu ta'ala ya kusa ya mamaye su da iqab, da wato da azaba gaba ɗaya, ya saukar da azaba gare su da waɗanda suka yi da waɗanda ba su yi ba duka. Wanda muka ce Imam Ahmad da Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi a cikin shi akwai abun lura da yawa. Da manzo ce idza ra'aw zalim, ma'ana idan suka san yayi zalunci, ba idan suka gan shi ya wuce kawai wani azzalimi ba ne ya wuce, a'a, idza ra'aw zalim, suka san cewa ilimi ya tabbatar musu cewa wani ya zalunci wani, ya ƙwace mishi kuɗi, ya zalunce shi, ya ci mutuncin shi, wannan kuma sai ba su kama hannun shi ba ko ba su canza wannan aiki da yi ba. Idan munkari suka ga munkar ba tare da su canza ba, Allah subhanahu ta'ala zai lulluɓe su da azaba, ko kuma Allah subhanahu ta'ala ya kusa ya lulluɓe al'umman da suke wannan da azaba. Kada manta Allah subhanahu ta'ala yake cewa lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah ya la'anci bani Isra'il akan harshen Annabi Dawud da Isa ibn Maryam saboda me? Saɓon Allah da suke da ƙetar iyaka. Sai Allah subhanahu ta'ala ya faɗi wata sifa ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana junansu akan munkarin da suke aikatawa. Sai Allah subhanahu ta'ala ya la'ance su. Haka Allah subhanahu ta'ala ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ku ji tsoron azaba da zunubi da fitina wadda za ta shafi kowa ba waɗanda suka yi zalunci daga cikin ku ba. To wa'annan ayoyi suna fassara wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma hadisi Muslim yana fassara wa'annan ayoyi da wanda Abubakar Siddiq ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abubuwan da za mu lura da su a cikin wannan hadisin, shi Abubakar Siddiq da ya ji wannan, da ya fahimci cewa mutane ba su fahimci wannan ayan ba. Mecece ayan? Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, ya ku wanda ku imani, ku kula da kawunanku, kawunanku su ishe ku. La yadurrukum man dalla idha tadaytum, ba zai cutar da ku ba, ba zai dame ku ba idan Duk wanda ya ɓace bayan ku kun shiryu. Mutane suke fassara ayan, suna fassara ta cewa kai tun da kana mumini ba ruwanka da kowa, ba abin da ya shalle ka. Abubakar Siddiq sai ya ji mutane suna faɗan wannan cewa a kowa ya ta kanshi, alaikum anfusakum, ku kama kanku tun da kun yi imani, ku koma ku ta ibadan ku, ku ƙyale kowa, duk mai ɓanna ku ƙyale shi. La yadurrukum man dalla idza tadaytum. Idan kuka shiryu, to duk wanda ya saba tafarki ya kauce hanya, kada ba zai cutar da ku ba. Sai ce mutane kuna kuskure a wajen wannan fahimta. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutane suka ga mai zalunci, suka ga munkari, ba su canza ba, ba su kama hannun mai zalunci suka hana shi ba, to Allah zai lulluɓe su da azaba. Kenan ayar ba haka take nufi ba. Me ayar take nufi? Sai Abubakar Siddiq wannan hadisi da ya kawo na manzon sallam ya bayyana ta. Kenan abinda ake nufi a wannan cewa la yadurrukum man dalla idha tadaytum, idan kuka shiryu ba za ku shiryu ba sai kun yi umarni da aikin alkhairi, kun hana hani daga mummuna. So idan kuka shiryu, wannan ba zai dame ku ba idan mutum bai karɓa ba. Ana kun mashi nasiha, kun jawo hankali, domin Allah subhanahu ya faɗa wa manzo Allah in alayka illa albalagh, abin da ke naka shine kawai ka isar da sako. Amma cewa sai mutum ya karɓa dole, lasta alaihim bi musaitir. Wannan shine abin da aya take nufi, cewa idan kuka yi kira zuwa ga gaskiya, kuka lurar da mutane suka ki karɓa, to ku kama kanku ƙyale su, kun yi domin ba naku ba ne dole sai sun shiryu. Don haka wannan fahimta kuskure ce cewa mu kama bakinmu alaikum, ba ruwanmu da duk waɗanda suke yin ɓannatan da mu dai ba mu muke yi ba. Haka a cikin hadisi mun ga cewa Abubakar Siddiq ya yi ƙoƙarin ya gyara wa mutane fahimta, kuma ya nuna musu kuskure na fahimtar su cewa ba abin da ake nufi kenan ba. Sannan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bai bar mutane akan ya yi mudahanan su ba, ya ƙyale su akan tafarkin da suka tafi. Dole sai da ya tsaya ya ganar da su. Shi kan shi wannan wani aiki ne na gyara na inkarin munkar. Sannan a cikin aya, a cikin hadisin yana tabbatar mana cewa barin amr bil ma'ruf da hani daga mummunan aiki, mu bar shi mu daina yi, wannan zai jawo Allah subhanahu ta'ala ya lulluɓe mu da azaba. Domin Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin suratul Nisa cewa Allah subhanahu ta'ala ya sauka muku wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah, an sauka muku a cikin littafin Allah, idan ku ji ayoyin Allah ana kafircewa da su, ana izgili da su, to kada ku zauna cikin masu yin wannan al'amari, kada ku yi tarayya da su, sai idan sun daina wannan ɓanna sun shiga wani al'amari. Innakum idan mithluhum, idan kuka zauna tare da su, kuka yi musharakan su, kuka yi sharing, kuka zauna ba ku hana ba, kuna daidai da su wajen Allah. Allah ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a, Allah zai tara munafikai da kafirai duk ya anta ya su a cikin jahannama. Don haka mai aikin munkari da wanda ya shiru akan munkari duka ɗai suke. Shi yasa Sa'id ibn Jubair ya ƙara bayyana mana, Sa'id ibn Musayyib ya ƙara bayyana mana wannan aya alaikum anfusakum abin da take nufi, ke cewa idza amarta bil ma'ruf wa nahaita 'anil munkar la yadurruka man dalla idza tadait. Idan kai umarni da kyakkyawan aiki, ka hana daga mummuna, ka yi wannan aikin, to daga nan wanda ya bata ba zai cutar da kai ba, domin ranar kiyama ba za a tambaye ka ba me yasa baka sanar da shi ba. Sannan ba zai cutar da kai ba domin azaba ba za ta sauka ta shafe ka ba saboda ka yi umarni. Amma idan ka yi shiru, kowa ya shiru, to azaba za ta zo ta same ku, kenan mun cutu. Su don haka wannan aya shine a ma'ananta wanda Abubakar Siddiq ya gyara, sannan sahabban manzo tabi'ai su ma suka zo suka yi. Shi sa Huzaifa radiyallahu anhu shi ma da ya karanta ayan yake cewa alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum, yake cewa abin da take nufi shine idza amartum wa nahaytum, idan kun yi umarni kun yi hani, to shikenan ba abin da zai dame ku. Wannan shine abin da wannan aya take nuna mana, kuma da wannan hadisi na Qais ibn Abi Hazim, wanda ya rawaito daga Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa dole ne a hana masu ɓannar su, domin idan ba a hana ba, Allah subhanahu ta'ala zai rufe mu da azaba. Kenan dole mu kula da littafin Allah, mu fahimce shi, domin rashin fahimta ya sa wa'annan da suke faɗa har daga cikin wasu waɗanda suke manyan mutane ba su fahimci abin da aya take nufi ba, suke ganin cewa mutum ya kama kan shi ya zauna a gidan shi, kada ya ce wa kowa uffan, shi dai ya taɓa ibadan shi, wanda Abubakar Siddiq ya gyara wannan fahimta. Kuma hadisin yana nuna mana cewa dole ne ka kama hannun wanda ya yi zalunci cikin hikima da tausasawa. Alaikum anfusakum idan lam ya'khudhu ala yadayhi. Ba su kama hannun shi ba. Kama hannu ma'ana su jawo shi su hana shi. Su wannan yana cewa ana buƙatar tausayi da bi a hankali wajen gyara. Wannan shine ƙarshen wannan majalisi namu na yau da kuma wannan hadisi da muka yi bayani, wanda wa'annan malamai Imam Ahmad da Tirmidhi da Abu Dawud suka ruwaito. Tambayar mu ta wannan yini ko ta wannan darasi ita ce: me bajimin malami Sa'id bin Musayyib ya fassara faɗa Allah subhanahu ta'ala "La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum"? Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya datar da mu kuma ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.